Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin halin da ƙasar ta Kamaru take ciki a daidai lokacin da aka sanar da wato Paul Biya mai kimanin sama da shekaru 92 a matsayin shugaban da ya sake lashe zaɓen Kamaru wanda a gudanar a wannan shekara ta 2025, wanda ya samu nasarar lashe zaɓen a karo na takwas, inda dubbannin al'umma dai ƙasar ta ɓarke da zanga-zanga sassan birane da kuma ƙauyuka, inda dubbannin al'umma suka fito wasu lokutan suka ɓarke da zanga-zanga akan cewa tabbas an yi magudin zaɓe, domin Issa Tchiroma Bakary shine dai wanda ya samu nasarar lashe zaɓe. 'Yan ƙasa dai yanzu haka ana ta zanga-zanga, ana ta kone-kone, wanda a halin da ake ciki ma a yanzu haka a nan ƙofar gidan Issa Tchiroma Bakary sai da aka kashe akalla sama da mutum huɗu, banda dai mutanen da suka raunata a sassan ƙasar da kuma mutanen da aka yi ajalin su, duk dai sakamakon wannan zanga-zanga. A halin da ake ciki dai, masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so don Allah da kusa ƙasar ta Kamaru a cikin addu'a, don fa tabbas ƙasar ta Kamaru fa babu lafiya a wasu sassa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bayan sanar da zaɓe da aka yi a cikin ƙasar ta Kamaru, a yanzu haka dai 'yan sanda ne suke ci gaba da harbe-harbe bayan da dai zanga-zanga ya ɓarke jim kaɗan bayan da aka sanar a hukumance akan cewa wato Paul Biya shine dai wanda ya samu nasarar lashe zaɓen, inda zanga-zanga ya ɓarke a birnin Duwala. Rahotanni daga birnin Duwala, cibiyar kasuwancin Kamaru, na cewa an samu ɓarkewar zanga-zanga a birnin jim kaɗan bayan sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na Kamaru. Wasu bidiyo da aka yada a sada zumunta sun nuna dubbannin mutane sun fantsama kan titunan birnin tare da rera waƙoƙin Issa Tchiroma Bakary, jagoran adawar ƙasar wanda aka hana shi mulkin. Kamfanin dillancin labaran Kamaru ya wallafa wani bidiyo da ke nuna yadda aka lalata wani ginin majalisar birnin bayan da masu zanga-zangar suka far masa. Haka zalika dai an rufe makarantu da kuma shaguna a nan gefen birnin na Yawunde a wannan yankin ma, yayin da ake ci gaba da zaman zulumi bayan da aka sanar da lashe zaɓe. Dubbannin al'umma ne dai suka rufe shagunansu da kuma makarantu sakamakon yadda zanga-zangan ya barke a nan ma birnin Yaounde, banda na Duwala. Hatta ma'aikatan gwamnati sun ƙi fita wuraren ayyukansu, duk dai sakamakon fargabar wannan abin da zai je ya dawo in aka sanar da zaɓe. Kuma a halin da ake ciki da yanzu dai an riga da an sanar da zaɓen, wanda hakan ne dai sa zanga-zanga mai ƙarfi ya sake barkewa wanda ya fi na kullum a cikin ƙasar ta Kamaru. Haka zalika an harbe wasu tare da kashe wasu mutane a kusa da ƙofar gidan jagoran adawar Kamaru, wato Tchiroma Bakary, da ke birnin Garu, kamar yadda wani ɗan jarida da ke wurin ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na gidajen jaridu. Kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton, ana iya jin karan harbin ta cikin waya yayin da ake magana da ɗan jaridar. Jagoran adawar ya wallafa shafinsa ta Facebook cewa an bayar da umarnin harbi kan fararen hula a wajen ƙofar gidan nasa, wato ƙofar gidan Issa Tchiroma Bakary. Kawo yanzu hukumomi ba su ce komai ba game da wannan al'amari da kuma irin yadda ake ci gaba da kama mutane da kuma irin yadda ake ci gaba da harbe-harbe da kuma kashe mutanen da ba su ba ba su gani ba, duk dai a wannan zanga-zangan da ya barke, inda dubbannin al'umma ke ganin cewa tabbas an tabka babbar magudi a sanar da Paul Biya a matsayin wanda aka ce shine dai ya lashe zaɓen ƙasar ta Kamaru a karo na takwas. Hukumomi a ƙasar na Kamaru sun sanar da sakamakon ne sakamakon zaɓen shugaban kasa wanda shugaba Paul Biya ya kasance daga cikin 'yan takara. An bayyana shugaba Paul Biya mai shekaru 92 a hukumance a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar na Kamaru na shekara ta 2025 a karo na takwas, wanda ya gudanar a ranar 12 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2025 da muke ciki. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta rawaito Gido 24 TV take karantowa, ya ce majalisar kundin tsarin mulkin ƙasar ce ta sanar da sakamakon zaɓen a hukumance a ranar Litinin, wato yau kenan, 27 ga watan Oktoban shekara ta 2025. A sakamakon zaɓen da aka fitar, shugaban ƙasar na Kamaru wato Paul Biya ya samu ƙuri'u 53.66, that is 53.66% na ƙuri'un da aka kada, yayin da babban abokin hamayyarsa wato Issa Tchiroma Bakary ya samu ƙuri'u 35.90, that is 35.19%, wanda Issa Tchiroma Bakary ya samu. Da wannan ne aka sanar da Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓe.
Wanda ya shafe shekaru da dama yana mulkin Kamaru tun daga 1982 yake fa mulkar ƙasar Kamaru, tun a 1982 yake mulkar ƙasar, kuma kazalika zai ci gaba da jagorancin ƙasar ne na tsawon shekaru 7 masu zuwa. Wato a taƙaice dai yanzu muna 2025, Paul Biya ba za a sake yin wani zaɓe ba har sai ya ƙara shekaru 50 akan karagar mulki, domin a yanzu haka yana da shekaru 43 akan karagar mulki, inda yake da shekaru 92 a duniya. Ya mulki ƙasar na Kamaru na tsawon shekaru 43, sannan kuma yanzu ya ƙara lashe zaɓen da aka gudanar karo na takwas kenan, wanda hakan zai ba shi damar sake wasu shekara 7 nan gaba kafin nan a sake gudanar da zaɓe a cikin ƙasar na Kamaru. Paul Biya, wanda yanzu haka yake da shekaru 92, zai ci gaba da zama shugaban ƙasa mafi tsufa da ke kan mulki a kaf ilahirin duniya, domin yanzu yana shekaru 92. Kun ga kenan idan ya ƙara shekaru 7 nan gaba zai zama yana da shekaru 97 kenan kan karagar mulki, wanda da zai iya haƙura da ya haƙura ya baro Issa Tchiroma, kamar yadda wasu dubbannin 'yan ƙasa suke bayyanawa akan cewa ya riga da ya tsufa, da haƙura yayi ya baro Issa Tchiroma Bakari ya ɗaura, saboda shi ya riga da ya tsufa. Wanda a halin da ake ciki ba zai ci gaba ne da mulkin ƙasar na Kamaru har zuwa shekara ta 2032. Ko da yake ɗan takarar adawa Issa Tchiroma Bakari ya samu gagarumin goyon baya daga 'yan Kamaru da ke ƙasashen waje, ƙuri'un cikin gida sun baiwa Paul Biya nasara mai ƙarfi, wanda shine dai ya sa Paul Biya aka ayyana shi a matsayin cewa shine dai wanda ya samu nasara a matsayin na biyu. Wato Paul Biya shine na farko, sai kuma Isa Bakari Ciroma shine dai wanda ya samu nasara a matsayin mataki na biyu. A ƙasashen Turai, Ciroma ya samu kaso 62.79 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da Paul Biya ya samu kaso 22.63 kawai na al'ummar Kamaru waɗanda suke zaune a ƙasashen Turai. A ƙasashen yankin Amerika, Ciroma ya samu kaso 66.72, sannan a Asiya da Gabas ta Tsakiya ya samu kaso 68.21. Haka kuma a nahiyar Afirka, Ciroma na kan gaba a ƙuri'un mazauna ƙasashen waje da kaso 54, duk da cewa fiye da rabin masu cancantar kada ƙuri'a ba su fito ba. Sai dai majalisar kundin tsarin mulkin ta bayyana cewa wanda zai ci zaɓe ana ƙayyade shi ne bisa jimillar ƙuri'un da aka kaɗa gaba ɗaya, ba bisa ga yankuna ko ƙuri'un mazauna ƙasashen waje kaɗai ba. Ana tattara sakamakon ne rankatakaf sai a sanar da wanda ya lashe zaɓe. Don haka da aka tattara gaba ɗaya alƙaluman zaɓen, sai aka tabbatar da cewa nasarar Paul Biya ta zo ne a lokacin da ake ƙara samun kiranye-kiranyen neman sauyin siyasa a Kamaru, inda masu sukar gwamnati ke zargin jam'iyyar mai mulki da danne adawa da kuma tafka maguɗi a cikin zaɓen. Sai dai gwamnatin Kamaru ta jaddada cewa zaɓen ya gudana ne cikin 'yanci da kuma gaskiya, babu wani maguɗi da aka yi a wannan zaɓe. Da wannan nasarar, Paul Biya zai ci gaba da jagorantar ƙasar har sai ya kai shekaru 99 a duniya yana kan karagar shugabancin mulkin ƙasar na Kamaru, sai dai idan an samu sauyin tsarin mulki ko kuma wani lamari da ba a yi tsammani ba, ko kuma juyin mulki kenan. In ta afku, shine dai Paul Biya ba zai samu damar ƙarasa shekarunsa a kan karagar mulki na ƙasar ta Kamaru ba. Amma a yanzu dai a hukumance kotun ƙasar a hukumance ta sanar da cewa Paul Biya shine dai wanda ya samu nasarar lashe zaɓe. 'Yan ƙasa da dama sun ce a lambaran sun san cewa tabbas an yi danniya, sannan kuma an yi tafka babban magudi a cikin wannan zaɓe da gudanar, wanda hakan ne ya ba wa Paul Biya damar nasarar lashe zaɓe a karo takwas. Amma da ce an ƙirga ƙuri'u bisa ƙa'ida, to fa tabbas da Paul Biya sai ya sha kayi. To amma sai dai kuma a nata ɓangaren da gwamnatin ƙasar ta Kamaru ta bayyana akan cewa mutane su daina yarda da jita-jitan da ake yadawa a kafafen sada zumunta da irin ƙuri'u da ake ta nuna wa mutane akan cewa Paul Biya shine gaba. Da aka tattara sakamakon wai akan cewa Issa Tchiroma Bakari shine kan gaba. Da aka tattara sakamakon ne sai tabbatar da cewa Paul Biya shine dai wanda ya samu nasarar lashe zaɓe da kaso 53% na ƙuri'un da aka kaɗa a kaf ilahirin ƙasar Kamaru, wajenta da ƙetare da bayanta da lungu da kowane saƙo da ƙasashen ƙetare. Wanda hakan ya tabbatar da cewa Paul Biya shine da ya lashe zaɓe. Su kuma 'yan ƙasa sun ce a lambaran maguɗi aka musu, sannan kuma an yi danniya, wanda hakan shine abin da ya ƙara haifar da hurar wutar zanga-zanga da ke ci gaba da ci a ƙasar ta Kamaru, wanda a yanzu haka an jirga jami'an tsaro lungu da saƙo domin kwantar da tarzoman da ya taso. Muna fatan Allah ya kwantar da wannan tarzoma da ta taso a cikin ƙasar ta Kamaru.